Salati gun Rasulillah.
An fara shirin mu
Dan Aminatu manzo daga Abdullah.
Tun sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mu Tattauna. Da jin kiɗan an san cewa gogon ya zauna. Tashi, barka da wannan lokaci, barka da shigowa ɗakin gabatar da shirye-shirye na Arewa Rediyo.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, wanda duk Litinin zuwa Alhamis ta duniya idan muna raye ba mu taɓa fashi ba. Ya kai jallin da masu sauraro in suka ji taken mutum, koda a cikin wani sha'ani yake, sai ka ga ya tattara hankalin shi a waje ɗaya. Yanzu daidai lokacin nan, duk inda ka shiga yanzu a faɗin Kano, kamar za ka ga mutane a kasuwa ne, a offices ne, a cikin mota ne, kana tafiya ne, dan adaidaita ne, mai tsallaka titi ne, duk kafitanin mutane ga baki ɗaya kunnensu yana cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kuma babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, duba da irin yadda wannan shiri namu ya shiga zukatun jama'a, saboda mutane godiya suke a kodayaushe. Kullum kalmar su ita ce muna karuwa, muna ilmantuwa, muna sanin inda aka dosa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin muhimman ayyukan kafofin yada labarai: a ilmantar, a nishadantar, a wayar da kai. Wannan yana ɗaya daga ciki godiyar da suke yi. Waɗansu ma ba su sani ba ƙa'idojin aikin ne ta na ji haka. To Kamalu da kafitanin masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta Litinin. Menene guzurin da yake hannunku? Ka san ni kullum idan na shigo cikin gidan rediyon nan da duk inda nake shiga, kafin in zo ba na sanin maudu'in da za mu tattauna. Kai shaida ne. Yanzu a halin da ake ciki, menene muke da shi wanda za mu tattauna a wannan lokaci?
To bash yan bash, masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci akwai abubuwa da dama. Watakila mu fara kallon abin ɗaya bayan ɗaya. Kasan a kusan ƙarshen wannan makon, daga ranar Juma'a zuwa Asabar zuwa Lahadi, an samu cece kuce tsakanin shugaban ƙasa da ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan. Magana kake yi akan jawaban da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi akan cewa gwamnonin jihohi su ne ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta na talauci. Kasan kwanakin baya akwai ƙididdiga da ita hukumar da ke fitar da ƙididdiga ta fitar, ta bayyana cewa ana fama da talauci sosai sosai a ƙasar nan. Suka fitar da wasu ƙididdiga na yawan matalauta da ake da su, wanda ana ganin cewa ƙididdiga ta ƙaru.
Miliyan 133 a cikin mutane miliyan 200 da wani abu da muke da shi. Kasan population na Najeriya a yanzu muna da kimanin miliyan 200, amma conservative estimate ne, ba wai kiyasi ba ne na hukuma.
Watakila za mu jira hukumar ƙidaya ta fito mana da cikakken
Amma kuma an ƙididdige yawan waɗanda suke fama da talauci.
Gaskiya ne.
Su ne mutane miliyan 133. To kaga a duk ƙasar da take da mutane kimanin miliyan 200 da yan kai, aka ƙididdigance a doro irin na kiyasin ƙididdiga, aka gano cewa mutum 133, miliyan 133 suna cikin talauci. Kama shiru da bakinka ka daina faɗa a cikin shi kuke.
Ai watakila ma idan ka kalli yadda aka fitar da ƙididdigar, cewa suka yi irin a turanci aka ce mai multidimensional, multidimensional, watakila ko ta wanne ɓangare kai ma ya shafe ka.
Wato yana da nau'i daban-daban.
Daban-daban.
Kwarai, ya taba abubuwa
Ya taba abubuwa daban-daban. To kusan an dan samu cece kuce tsakanin shi shugaban kasa akan jawabin da yi, ya ce to ai yanda gwamnoni suke riƙe kuɗaɗe na ƙananan hukumomi yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara haifafa wannan talauci da ake fama da shi. To kasan su kuma a baya-bayan nan ranar Lahadi sun mai da martani.
Su gwamnonin ƙasar nan.
Sun fito sun bayyana cewa to ai matsalar rashin tsaro da ita gwamnatin tarayya ta kasa kawo ƙarshen sa shi ne yake ƙara haifar da wannan talauci da ake fama da shi a ƙasar nan.
To kafin mu kai ga wannan, Kamalu, akwai wani tsokaci na gwamnati da nake so mu yi hukuma. Kaga hanyar nan ta Zaria daga Kura zuwa Kano, sai ka doki awa 3 baka zo ba tun daga ƙarfi. Idan ka duba irin wato jerin gwano da ake bi a sakamakon da ya bashi ɗan na aikin titi,
Ya kamata nan a koma nan, haka ake tafiya.
Yanzu idan ka zo ka ce in tafi garin Kura kaɗai, gaskiyar magana ka tayar mana hankali.
Gaskiya ne.
Saboda sai kai awa 2, awa 3, don duk mai bin hanyar Zaria babban abin da yake ci masa tuwa ƙwarya wannan wato tafiyar hawainiya da motoci suke akan wannan titi na daga Kano zuwa Kura, kuma ya fi tsamari daga ƙarfi
Kuma ba abin da zai ɗaga maka hankali shine kusan shekaru 3 kenan ana yi wa al'ummar ƙasar nan alkawari akan cewa za a kammala wannan aiki.
Kwarai da gaske.
Har ma shi kusan babban ministan ayyukan ya ma daina yin magana akan abin da ya shafi.
Sun yi shiru ƙwarai da gaske.
An ce watan Disambar shekara ta 2020, an ce da 21, gashi an ce da 22.
To mu abin da bamu gane ba, rashin kammala aikin nan da wuri, a'a yan kwangilan nan ne ba a ba su kuɗi ba, ko kuma a'a me yake faruwa, mu ba mu sani ba, ka san.
Yanzu kuma ƙarshen aikin ba. Amma kullum za ka gansu akan aikin.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma ko me yasa aikin yake tafiyar hawainiya?
Wannan babbar tambaya.
Eh, to shine ya kamata gwamnati, tunda demokradiyya muke.
Kuma ka san ƙaramin minista ɗan Kano ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wataƙila muna sare mu ji sosai kuwa.
ya mana bayanin abin da ake ciki. To mu dawo maudu'in.
Na'am.
Wato Kamalu, na kalli muhawarar da aka yi tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren su gwamnoni, don wani abu ne wanda ake kira blame game, abin da Bature ke cewa, wato kowa ya riƙa liƙa wa ɗan uwansa laifi, a kai ne kai, ba ni ba ne ba, ni ne ne, a kai ne kai. To kaga daga lokacin da aka shiga wannan blame game din, to zaka ga abubuwa suna ta wato kai ruwa ranan da fahimtar ɗan adam. Amma wannan batu batu ne mai sauƙi, mai amfani da abin da Bature ke cewa conventional wisdom, mai amfani da hikima da fikira irin ta tunanin ɗan adam. Yau idan ka duba daga lokacin da aka fara demokradiyyar nan, daga lokacin da farko-farko kusan shekaru 20 da suka wuce zuwa yanzu, yau magana da ministan nan ya yi, ni har gobe ina kan goyon bayanta, kuma ina goyon bayan abin da shugaban ƙasa ya yi ya faɗa game da gwamnoni. Na faɗa na ce demokradiyyar mu ta sha wahala a hannun gwamnoni da yawa. Saboda menene demokradiyya ma a hannu na ɗaya? Demokradiyya ita ce gwamnati wadda za ta ba al'umma irin abubuwan da al'umma suke buƙata a wajenta, ta kuma tabbatar da ta cika alkawarin da aka yi wa al'umma kamar yadda tsarin mulki ya kallafa aka faɗin mahukunta. Haƙƙi ne ga ɗan ƙasa ya sanya ake mulkarsa. Haƙƙi ne ga ɗan ƙasa ya fahimci ya roman teki. Haƙƙi ne ga ɗan ƙasa ya yadda da bakinsa ya faɗa cewa an yi masa abin da yake so. Haƙƙi ne ga ɗan ƙasa ya ƙalubalanci wanda ya kasa kai ga gaci akan alƙawuran da aka yi. Haƙƙi ne ga ɗan ƙasa ya ɗora hannunsa ya koka ya ce ba ya masa yadda yake so ba. To idan muka kalli abin, Kamalu, in ka duba halin da ƙananan hukumomi suke ciki yau, dukkan ƙananan hukumomin nan 774 da ake ciki, babu wata wadda kuɗinta kasanta da yake fitowa daga asusun gwamnatin tarayya, daga abin da ake kira statutory allocation na kuɗin da yake fitowa daga gwamnatin tarayya zuwa ɓangarori guda uku daga asusun gwamnatin tarayya.
Wanda ake cewa ɗauni na ɓangarori.
Ɗauni na ɓangarori, kaga da ɓangaren daga ɓangaren gwamnatin tarayya kanta ita ce tiya ta farko, ɓangaren gwamnoni ita ce gaba ta biyu, ɓangaren ƙananan hukumomi ita ce gaba ta uku. Kuɗaɗen nan da ake zambaɗo su malala gashin tinkiya. Na ga wata ƙididdiga da jaridar Blueprint ta faɗa ta irin kuɗaɗen da aka ba gwamnoni a cikin shekara 2 da suka wuce. Biliyoyin kuɗin da na gani, hankali na tashi ƙwarai da gaske. Kuma ana kiran cewa wai talauci, su ba su ne suka jawo al'umma talauci ba. Na yi mamaki ƙwarai da gaske, saboda in ka duba ƙananan hukumomin nan, duk wadda aka turo mata kuɗinta, kai tsaye kuɗinta aljihun kowane gwamna ke faɗa. Babu wani gwamna a cikin Najeriya a ƙananan hukumomi 774 a jihohin ƙasar nan 36 da Abuja wanda in an turo ƙaramar hukuma kuɗinta yake cewa bari in ɗan janye kar in zama waigi, kuɗin ya wuce kada ya ci karo da aljihun baitul malin gwamnati ta jiha. Kuɗi ku tafi aljihun ƙananan hukumomi da shugabanni. Ban ga wani gwamna a cikin ƙasar nan da sunan asusun haɗin gwiwa kuɗin nan ba su shiga baitul malin gwamnati ba. Kuma in kuɗin nan suka zo, ya ake raba su? Kuma dama tun da an yi saƙa da mugun zare wajen zaɓar shugabannin ƙananan hukumomi, idan ka tsaya ka duba yau, kullum mutanen kiran da suke cewa a mai da zaɓe, kafitanin zaɓe na ƙasa hannun ƙananan hukumomi ya koma hannun hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Me yasa mutane suke irin wannan kira? Saboda in dai gwamna a jiharsa shine zai kafa wannan hukuma, shi zai bata kuɗi ta gudanar da zaɓe, to babu wani shugaban ƙaramin hukuma da ba zaɓin gwamnan nan ba ne ba. Shi yasa, me yasa kake gani yan adawa in aka zo zaɓe na ƙananan hukumi jam'iyyu ba sa shiga, in dai daga ɓangaren hamayya ne? In ka tambaye suka ce ga zaɓe na ƙananan hukumi za a yi, me yasa ba ku shiga cikin zaɓen nan ba? Sai su ce mun tabbata ba za a yi mana adalci ba.
Kuma kyankyashe ƙwaya Gaba ɗaya ba gurbi.
har ma za ka ji ƙwarai da gaske. Gaba ɗaya. Eh, kuma har ma ka ji daga ɓangaren jam'iyya mai ci ɗin Sai ka ji jigajiganta suna barazana, suna huro wuta a bakinsu, suna cewa ai ko kansila ba za mu ba su ba. In dai har dimokuraɗiyya ce wadda al'umma ne ke tantance makomar wa zai mulke su, ya kai a ciki kana cikin ɗan jam'iyya ko wani jigajigi a jam'iyya har ma ka ba da hukunci ka yanke ka gaya al'umma ka ce ko kansila ba za mu ba su.
Amma bash, tun kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau karagar mulki, kusan ɗaya daga cikin abubuwan da ya dinga jaddadawa kenan akan cewa zai tabbatar da cewa kuɗaɗe suna isa ga asusu ko kuma lalitar ƙananan hukumomi.
Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. To kafin mu kai ga nan Kwarai da gaske.
Kuma gashi zai sallama da mulkin, ba tabbatar da hakan ba.
To kafin mu kai ga nan ɗin, yadda muka ɗauko wannan zance, idan ka riga ka duba za ka ga tun da kai shugaban ƙaramar hukuma, kai ma a cikin ƙoƙon zukatan zuciyarka ka san je kana yi ka ne ɗora ka ake. Wani irin ƙarfin gwiwa da jarumtaka kake da shi da zaka kalubalanci gwamnan ka ce ya ma ƙanshin mutuwa bai baka kuɗi ba? Kai lalabawa ma kake ka kai labari. Kuma in ka duba ƙananan hukumomi yau, ka ci duk wata ƙaramar hukuma da take cikin ƙasar nan, yadda ka san an yaƙi a Donetsk, ɗaya daga cikin biranen Ukraine, an gudu an bar Zelensky suke da kayan faɗan da Tura suka bashi ya kasa, haka zaka ga ƙananan hukumomi sun zama abin da ake kira kufai sakamakon saɓanin yadda ƙaramar hukuma. Kuma ƙaramar hukuma da kake gani kama ai ita ce gwamnati mafi kusa da jama'a. Mutumin karkara ina ya san gidan gwamnati a birni? Mutumin karkara ina ya san fadar mulkin shugaban ƙasa? Har ya gama zamansa a duniya ba zai je waɗannan guraren guda biyu ba. Ba wanda ya sani a duniya in ba ciyaman ɗin shi ba. Ba wanda ya san yana da kuka zai ruga a guje ya je ya kai kukansa a share masa hawayensa. Ba wanda ya san ya kalubalanta in ya gan shi a idan jama'a irin shugaban karamar hukuma. To baka ba su kuɗi ba. In da kuɗi da shi ake tafiyar da mulki. Wasu suna ta babar cewa ai yana da kyau ma a ce wai ba a ba shugabannin ƙananan hukumomi kuɗi ba saboda wai ana gudun za su yi fataka da kuɗin jama'a. Amsar da nake ba da a kodayaushe ita ce ga masu tunani irin wannan, ai muna da hukumar da take bin diddigin waɗanda suke tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wadda ake kira EFCC. Muna da ICPC. In an ɗauki kuɗi an ba shugaban ƙaramar hukumar, gwamnati tana abin a buɗe. Duk ƙaramar hukumar da ka sani a ƙananan hukumomi 774 a cikin Najeriya, ba wadda in an ba da kuɗi ba a buga, ana bugawa a jarida a ce ƙaramar hukumar kaza, ƙananan hukumomi ga abin da aka raba. Yanzu nan a jihar Kano ko a jihar Kaduna ko a jihar Katsina ko a jihar Jigawa ko ma a wace jiha, duk ƙaramar hukumar da kake ciki ka san yawan grant da ake bata a da lokacin da kuɗin yana zuwa hannun ciyamominsa a kai tsaye. In an yi almundahan da kuɗin mutane, an yi facaka, akwai wayayyun mutane waɗanda suke iya ɗaukar biro da takarda su rubuta strongly worded petition, wato su rubuta takardar koke mai kakkausa da kakkausan murya a cikin takarda, ka kai wa EFCC ka gani idan ba a binciki chairman ɗin nan ba, ko ba a mai komai ba. Idan al'ummar su suka gane shi ba mai riƙon amana ba ne, ai tokar kunya ta bai biya idansa. To abubuwan da za mu kalla a nan gurin, da an ba ƙananan hukumomi wannan gashin kan nasu da suke nema, autonomy, da ai duk inda ka je a yankunan karkara talaucin ba za ka gan shi yadda kake tunani ba, saboda ƙaramar hukuma tana da kuɗinta, za ta yi ayyukan da matasa za su samu aikin yi, za ta yi ayyukanta, mai dafa abinci a gidanta ma za ta samu aikin yi. Wato kaga a nan idan ka riga ka duba gwamnonin nan da suke cewa babu ruwansu, kamala a ƙasan nan an fito da mafi ƙarancin albashi, nawa ne kuɗin? 30,000 ne ko?
30,000,
Minimum wage. Amma har yanzu magana da nake gaya maka, akwai gwamnonin da ba su fara implementing ba, ba su fara aiwatarwa ba. Na 18,000 ɗin ma da ake kira, akwai jihohin da an samu jihar da ta shekara guda ko sama da shekara guda ba a biya mata albashi ba. Su kuma wannan gwamnonin da suka ki biyan albashin, me za su gaya wa kansu? Shugaban ƙasa ne ya ce kar su biya albashi, ko kuma grant ne ba a ba su na su biya albashin ba? Me suke da kuɗin mutane? Je ka oil producing states ɗin nan irin su Bayelsa inda ake haƙo mai.
Yankin Niger Delta.
Kwamishinoni a jihar, zaka iya samun kwamishina na da private jet, irin jirgin saman nan Nasu na ƙashin kansa.
nasa na ƙashin kansa.
Sannan kuma idan ka tsaya ka duba, ka dubi irin kuɗin da ake ba yankin Niger Delta. In ka ɗauko jihar Bayelsa ita kaɗai kai misali, tana da ƙananan hukumomi ɗaiɗai har takwas, amma kuɗin da ake bata a duk watan duniya, sai an haɗa kuɗin da ake ba Kano da Jigawa da Katsina ya kai kuɗin da ake ba Bayelsa mai ƙananan hukumomi guda takwas kacal.
Amma su talaucin nasu, ai su talaucin nasu da sauƙi.
Kano. Su talaucin nasu ai gwamnonin A banda ma da sauƙi, ai arewacin Najeriya ma tafi kudanci, tafi can din inda ake ba su grant ɗin.
A arewacin Najeriya.
Duk lalacewar ma da nake maka magana, gwamnoninmu sun fi waɗannan gwamnonin aiki, a duk da cewa kuɗaɗen da ake ba gwamnoninmu ba su kama kafar da gwamnoninsu ba. Ashe kenan su suka talauta mutanensu su ma.
In dai har ƙaramar hukuma, Kamalu, mai ƙananan hukumomi guda takwas za a bata grant ɗin da sai ka haɗa wanda aka ba Kano, ka haɗa wanda aka ba Katsina, ka haɗa wanda aka ba Jigawa a guri ɗaya, kai yawan jihar da take da ƙananan hukumomi takwas. Waɗannan jihohin guda uku da na faɗa, ƙananan hukumomin su nawa ne? Katsina tana 34, Jigawa tana da 27, Kano tana da 44. Idan ka tara su fa yawansu, amma kuɗin da ake ba su sannan shi ya zo daidai da kuɗin da ake ba irin su jihar Bayelsa. To saboda haka in ka tsaya ka duba zaka ga wannan wata magana ce wanda su gwamnonin da suke kare kansu. Ka san zaɓe ya matso, yau saura kwana nawa kila kana bi.
To watakila su kuma mu ɗauki maganar da suka faɗa akan cewa ai ita gwamnatin tarayya ta gaza tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar nan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara haifar da talauci a yankunan ƙasar nan. Misali yanzu ko a jiya jiyan nan zuwa yau da safiyan nan ana magana cewa kusan mutane 46 aka kama ko kuma aka yi garkuwa da su a jihar Katsina. Sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda su ma suna ganin cewa ai gwamnatin tarayya, tunda 'yan sanda nata ne, sojoji nata ne, ta gaza ta yi abin da ya kamata domin a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan.
To ai in sun yi wata magana, akwai wata magana da masana suke ittifaki. Menene yake haddasa matsalolin tsaron ma? Wannan talaucin da muke magana na ɗaya daga cikin abin da ke taka rawa. In baka da aikin yi, baka da tudun dafa. Yanzu a ɗauka duk gwamnoni a kowace jiha 36 sun ɗauki gabaran ɗaukar matakan da ya kasance ana yaƙar talauci kayan da na'in. In al'ummar ba su shiga cikin talaucin ba, abin ba zai kai gargaran da ma za su kalli gwamnatin ce ba ta yi wannan abin ba. Ai talaucin nan da muke magana a matakai daban-daban, babu wata jiha da zaka je baka tattar da talaucin nan yayi kamfa ba.
Amma irin wannan talauci ba shi na matsalar tsaron nan yana da alaka da talauci?
A ƙwarai da gaske.
Mutum ya karɓi sama da miliyoyin naira, sannan watakila washe gari ya ƙara komawa ya karɓi wannan kuɗin.
A ai inda duk tun asali da maganar da ake da fatara da yunwa da talauci, abubuwa da yawa. Yanzu idan ka tsaya ka kalli wani abu guda, ɗaya daga cikin abin da ya ƙara asasa mana matsaloli na rashin aikin yi a ƙasar nan, tun da aka fara demokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu zuwa yau, daga shekara ta 1999 zuwa yau, shekaru nawa kenan? Shekaru 20.
22 da uku.
Eh, 23 ko? To idan ka tsaya ka duba zaka ga menene ya kawo maganar batun rashin aikin? Masana'antunmu da suke a rufe, babu makamashi. Yanzu idan ka duba da a Kano, tsakanin rukunin masana'antun Challawa, Bompai da Sharaɗa, da muka bi wata ƙididdiga wadda an buga a jaridun ƙasar nan, za ka ga kamfanoni fiye da 600 waɗanda suka rufe, wanda ba su da aiki. In ka tsaya ka kalla za ka ga idan aka rufe kamfanoni 600, ina mutanen da suke cin abinci?
Da su da iyalansu.
Da su da iyalansu.
To bashi, bar mu ɗauki wannan talla, insha Allahu da zaran mun dawo sai mu ɗora akan wannan magana. Mai sauraro, a ci gaba da kasancewa da mu.
Mita 93.1 a zangon FM.
Wakanow Travel Fest is back and it's a showdown all through November. Enjoy unbeatable travel deals on flights, hotels, visas, and holiday packages. Visit www.wakanow.com now to get these amazing deals or visit our travel center at A11/A12 Al Hamsa Tower, opposite ShopRite, Zoo Road, Dangi, Kano. Ladies and gentlemen, the showdown is here. Wakanow, let's go.
Domin labaran wasanni, kasance da Arewa Rediyo.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu.
Shine muradin Arewa Rediyo.
Jama'a na gari mu saurara yawan fara shirin mu tattauna a Arewa.
Tun sauraro, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na mu tattauna, inda muke ci gaba da kasancewa da Bash yan Bash, wanda muke kallon wasu daga cikin abubuwan da ke faruwa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Idan hali yayi zama mu leƙa ƙasashen ƙetare. To Bash, misali kamar kana tunanin wannan cece kuce ɗin da ya taso
kuma
ta yaya za a yi watakila a daidaita a tsakani, watakila kowane ɓangare da cewa shi ma yana da alhakin da ya kamata a ce ya taka domin kawo ƙarshen wannan matsala?
to ai Ai dama idan ka duba alhaki na tabbatar da tsaro da zaman lafiya, collective responsibility ne.
Ya shafi kowa da kowa.
Ya shafi kowa da kowa. Kai ɗin nan kana da rawar da zaka taka, duk da ba gwamna bane. Ni ɗin nan mai fashin baki ina da rawar da zan taka. Rawar da zamu taka da ni da kai kusan iri ɗaya ce. Kullum idan muka zo kafofin yaɗa labarai, mu riƙa nusar da waɗanda abin ya shafa da su tsaya su kalli abin da idan basira.
Ko mu fito da gundarin haɗarin kasancewar ƙasa idan ta faɗa cikin irin wannan hali, ta inda abin ya shafe ta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da kuma zamantakewa. Wato idan ka duba ka gani, zaka ga cewa yanzu muna ba da misalin rufewar masana'antu. Duk mutanen nan da suke cikin masana'antun nan da muke magana, abin tambaya, a ina suke?
Da su da iyalansu.
Da su da iyalansu. Kuma akwai misalin da nake kallo yanzu, je ka jihar Kaduna ka dubi matakin da Malam Nasir El Rufai ya ɗauka na koran dubban dubatan malaman makaranta akan dalilin ko ba su kware wajen koyarwa ba, ko an musu jarabawa ba su ci ba, ko ba su da takardar shaidar ilimi ta ƙasa wadda za su koyar. Na ce korarsu ba shi ba ne maslaha. Daga inda ka kore su, ai kaga jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da a arewacin ƙasar nan matsalolin tsaro suka addabe ta. Daga lokacin da ka kori mutane dubban dubata daga sana'arsu, wani yana da nauyi, wani yana da iyaye, wani yana da 'ya'ya da yawa, wani yana da mata, wani yana da 'yan uwa, wani yana da wanda suka ɗamfara aka faɗinsa. Daga zarar da kace ka kore shi baya da aikin yi, zuciyar za ta riƙa yawo a cikin tunani mabambanta. Wata ta ce in aikata ba daidan da ake aikata ba dan sai na rayu. Wata ta ce in yi haƙuri, komai na rayuwa mai karewa ne, yana da lokaci. To kaga idan ka tsaya ka duba duk irin waɗannan matsalolin, zaka ga gwamnoni akwai irin rawar da za su taka. Yanzu maganganun matsalolin tsaron nan da ake ta yi, wani irin haɗin kai gwamnoni suka ba da a junansu na kawo kansu ɗauki? Musamman yanzu akwai gwamnonin da in ka duba a cikin arewacin ƙasar nan suka nuna cewa ai duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake kowa in ta shafi jiharsa, wannan ya kare kansa, wannan ya yi wane ne. A'a, in matsala ta zo guda ɗaya, haɗa ƙarfi da ƙarfi ake so a yi. Maslahar da ta dace a nan gurin, irin waɗannan matakan da ake ɗauka, in kowa yana cikin yalwa, kowa yana da abin da zai yi, kowa yana da tudun dafawa, zuciya ba ta tunanin aikata ba daidai ba. Amma daga lokacin da aka ce al'umma suna cikin wani ƙangi, wani lokacin da zai shafe idansa. Shi yasa kullum idan ana maganar ya za a kawo ƙarshen wannan matsalolin tsaron da ake fama da su, yan fashin dajin nan waɗanda suke garkuwa da mutane, ai ba su da wani dalili a dolo irin na halacci da za su aikata irin wannan abu. Kuma kullum abin da muka sha kira ga gwamnati, masu zuwa su garkuwa da mutanen nan sun sha faɗa a kafofin yaɗa labarai cewa su ma 'yan aiki ne, ladan gabi ake ba su. In sun kamo sun kai, an yi garkuwa, an yi jinga, an ba da kuɗin fansa na miliyoyi. Zaka ji an sawo mai garkuwa da mutane yana cewa a cikin miliyan 10 shi naira 40,000 ko 50,000 aka bashi. Kuma kullum abin da muke tambaya, to tun da haka ne, ina wanda yake baka 50,000 a cikin miliyoyin nan? Wanda dole ne sai an yi ƙoƙari. Ka san in kullum zaka kashe maciji baka sare kansa ba, to akwai sauran na aka ba. Diddigin da muka sha ba da shawara, muka ce a gano waɗanda su ne dakkan da suke ɗaukar nauyin irin wannan matsalolin, kingpins ɗin, waɗanda su ne jigajigan wannan al'amari, a bi diddigi a gano ko suwa ne.
Ai ko kwana-kwanan nan ba ita gwamnati ta fito ta bayyana cewa akwai wasu ɗumbin mutane da ta gano Waɗanda suke tallafa wa waɗannan ƙungiyoyin nan.
Ta yi bayani. Mutum 100 ne ko? Maganar Boko Haram. Eh, ƙwarai da gaske, da ƙasashe 10.
To watakila muna sa rai daga nan zuwa Daga nan zuwa wani ƙanƙanin lokaci za a abubuwan-
An ce an ce an samu 48 ko? Daga nan zuwa wani kankan, ƙwarai da gaske. Tun farko irin waɗannan abubuwan dama, idan yanzu kaga akwai magana da gwamnan Zamfara ya taɓa yi, wadda kullum ina ba da misali da ita, shi Matawalle, yake cewa akwai waɗansu mutane da suke ɗaukan nauyin ta'addancin da ake a jihar Zamfara, wanda in ya faɗe su ya bayyana sunayensu, duniya za ta yi mamaki. Amma ni abin da ya bani mamaki, da shi yake bayyana suna, da ya fito ya faɗi irin wannan abin, me ya kamata gwamnonin da suke yankin arewa maso yamma su yi?
To ai gwamnatin tarayya ma ta taɓa fitowa ta yi irin wannan magana.
To kaga ita ma bata ce wani abu ba.
Kuma ita ma har yanzu a wannan lokaci ba a ga ta fitar ba.
To kaga ashe kenan.
To Misali bash suna magana akan cewa ai samar da 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen kawar da wannan matsala ta tsaro.
Samar da 'yan sandan jihohi, Wannan wata dabara ce wadda har yanzu a ci gaba irin namu ba tafiyar da za ta yi mana kyau ba.
Ya kake kallon wannan?
Ni ba na goyon bayan kirkiro da state police, saboda idan ka riga ka duba, duk gwamnan da aka ce yana da 'yan sandan jiharsa, to duk lokacin da aka zo yin wata buƙatar da ta shafe shi, amfani zai da damarsa, yana ganin a ƙarƙashin ikonsa yake. In kuma ƙuri'a ce da zaɓe ta zo, amfani zai da damarsa. Jam'iyyar da take mulki sai da ta ga dama za ta yi da guraben da madafin ikon da za a rarraba.
Amma yanzu misali da 'yan sandan suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ba gwamnonin ba sa amfani da su wajen cimma burkansu?
Ba kamar idan aka ce state police ba ne ba, a ce gwamna ne ya kirkiri 'yan sandan jiha.
Kuma za ta kai ta kawo ma hatta zirga-zirga ta walwala a tsakanin ƙasa da ƙasa. Idan ka bar jihar Kano ka tafi Bayelsa, to ka fita daga cikin hurumin inda kake ganin za a iya kare ka. In ka je can Bayelsa, 'yan sandan mallakin gwamnatin jihar Bayelsa ne. Abubuwa da dama iri-iri, duk yadda gwamnan ya so a treating ɗin kowa a territory ɗinsa, a hurumin ikonsa a jiharsa, wallahi Kamala, sai abin da ka riga ka gani. Duk lalacewa lokaci a ƙasashe na duniya duk akwai. In ka je America da Ingila za ka samu akwai irin su county police nan da irin har irin community police nan da ana da su. Amma saboda ci gaban ya kai gargarar, ba irin yadda mu idan muka samu za mu yi wa abincin cin kwan makauniya. A'a, ai mu har yanzu lokaci bai yi ba da za a ce akwai 'yan sandan jihohi. In aka ce akwai 'yan sandan jihohi, gwamna ya sani shi yake da iko monopoly a kansa 100%, saɓanin 'yan sanda mallakin gwamnatin tarayya. To gaskiyar magana, tafiyar sai ta sake salo.
To ba shi mu leƙa mu kalli abubuwan da ya faru, cece kuce tsakanin shalkwatar tsaro ta ƙasa, wato Defense Headquarters, da abin da ta zargi kamfanin dillancin labarai na Reuters da ƙoƙarin ɓatawa dakarun sojin ƙasar nan suna. Kasan akwai magana da aka fara yi akan cewa ita kamfanin dillancin labarai na Reuters suna ƙoƙari su fito da wasu bayanai na cewa ita wato shalkwatar tsaro tana amfani da dakarun sojojin ƙasar nan wajen musgunawa, musamman inda take yaƙi ɗin nan na 'yan ta'adda. Ana magana akan cewa kamar suna ƙoƙarin wasu fito da fayafaye na bidiyo akan watakila yanda dakarun sojin ƙasar nan suke gudanar da ayyukansu, inda za a nuna cewa kamar tana irin karya 'yancin bil'adama a waɗannan yankuna. Yaya kake kallon wannan yunkuri da ita Reuters take yi da kuma magana da ita shalkwatar tsaro ta fito da shi?
A to ai kullum ina cewa mutane su kafa kafa da kafofin yada labaran nan na ƙasashen Turai. Galibi mutane ba su gane su ba, kuma Roger Hilsman ya tona musu asiri. Shi Roger Hilsman ɗin nan na sha ba da misali, yau duk ɗaliban ilimi sun riƙe kowane ne Hilsman, saboda ƙwararren masani ne wanda ya zamani lokacin shugaba John F. Kennedy, wanda kuma emeritus professor ne. Ya rubuta wani littafi da ya masa laƙabi da suna To Move a Nation, wanda na karanta littafin, shafi 1000 da wani abu ne, da yake faɗar kutun gwilan manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke amfani da kafa-kafa da yawa domin su kawo rudani a ƙasa. Har da waɗannan kafofin yaɗa labarai ɗin irin su Reuters ya bada misali da su. Ya ce galibi ire-iren labaran da suke badawa, labari ne suke badawa da yake zuwa daidai da bukatun ƙasashensu.
Wato kana tunanin cewa daidai lokacin da ake ganin dakarun sojin ƙasar nan suna ƙoƙarin cimma gaci, kamar ana so a yi musu zagon ƙasa kenan.
Samun nasara. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai Kuma ka alakantar da abin da waɗannan da binciken da aka yi na kwanakin baya na ƙasashe 10 da suke goyon bayan Boko Haram. To kaga in ka duba zaka ga buri yayi kama da mutum. Kamar yadda Hilsman ya faɗa, ya ce suna amfani da jakadunsu, suna amfani da mutane iri-iri a cikin kuma irin wani ɓadda bami daban-daban domin su kawo rashin zaman lafiya a ƙasa. Ya ce sannan suna amfani da kafofin yaɗa labaransu domin su hargitsa al'amura. Reuters ɗin tana ciki a lissafin da shi Hilsman ɗin yi. Sannan kuma idan ka riga ka duba, kalli misali inda za ka amince da magana da shi masanin yi, ka duba abin da yake faruwa a Ukraine yau tsakanin Ukraine da Rasha. Kama kaga dai irin lugudan wutar da ake wa Ukraine, kaga garuruwan da aka kakkama wa Ukraine, kaga tashar samar da makamashi ta Ukraine wadda sojojin Rasha yanzu suke da control a kanta, kaga irin matsalolin da ƙasashen European Union 27 zuwa 28 masu mambobi suka fada cikin halin hau'ila'i a sakamakon matsalar wannan makamashin. Ga winter ta zo, lokacin sanyi, amma mai kafofin yada labaran Amerika da Ingila suke gaya duniya da na yammacin Turai? Kullum abin da suke nuna, Zelensky dinga yi, kai jarumi ne, ka ci gaba da fafutuka, kai za ka yi nasara. Amma in ka ga irin yanayin yadda ake lalata ƙasar, an kai ta kai jallin da kashi 90 na cikin ƙasar yanzu ba su da wutar lantarki, batun makamashi ya ba su wahala, ga tsananin sanyi da hunturu da ya matso lokacin da ake ruwan dusar kankara. To in ka tsaya ka duba zaka ga lokacin da ku ake ta zale, ko za a ce ana ta ƙasar ku na fuskantar matsalar hare-hare masu nauyin gaske, amma kuma ƙasashen yammacin Turan nan suna amfani da propaganda, suna faɗa cewa a'a, ai shi Zelensky da mutanen Ukraine su suke da nasara. Duk inda ka sani a duniya, antics ɗinsu, duk irin waɗannan ayyukan nasu Na ƙasashen duniya na yammacin Turai wanda suke amfani da kafofin yada labaransu ba bakon abu bane ba. Don haka dan abin da ya faru tsakanin Defense Headquarters da ita kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ba abu bane da zai bada mamaki in aka dubi irin yadda irin su Hilsman suka tona asirin waɗannan manyan ƙasashe. Saboda duk wata kafa yada labari da ka gani ta waje, malam, kama ga irin su Washington Post, kama ga irin su New York Times a America, kama ga irin su Voice of America ɗin nan da kake ji, kama ga irin duk irin su CNN ɗin nan, kama ga irin su NBC, ABC da duk sauran kafofin yada labaran, dawo British Broadcasting Corporation na BBC, dawo irin su Sky News ɗin nan, duk waɗannan tashoshin da ka gani da manyan jaridu akwai buƙatu da suke cimma buri na gwamnatocinsu, in musamman suna da alaƙa da batun buƙatar ƙasa. Saboda haka wannan ba wani abun mamaki bane ba. Ƙarshe idan tafiya ta yi tafiya, ai dama su kullum daga take haƙƙin ɗan adam suke ɗauko gabaran yaƙin su idan suna so su tunkari wani abu domin su cimma burinsu. Don haka yadda na karanta littafin shi Roger Hilsman, ban yi mamakin wannan revelation ɗin ba da ya faru daga Defense Headquarters da ita kamfanin dillancin labarai na Reuters da yawa irin su irin ayyukansu da suke wa ƙasashen su kenan a wata ƙasa ta duniya.
Wato mutane za su yi mamakin abubuwan watakila in sun fitar ɗin. Za a yi mamakin abubuwan.
Za a yi mamakin abubuwan, saboda in ka je kai independent investigation, aka yi bincike na musamman, to dole ne za ka ga guraren da aka samu abin da ake nufi exaggeration, wato inda ake ƙarin gishiri. Saboda duk irin wannan labarukan, ai kaga su idan ka duba duk labarin da yake da alaka an yi kisan kiyashi, an kashewa ne, an yi wa na kaza, an kawar da al'umma iri kaza, galibi duk lokacin da ka buɗe kafofin yada labaran su, irin labaran da suka fi shura kenan. Kuma in suka ɗauko shi a matsayin babban labari, duk awa ɗayan duniya, duk sa'a guda sai sun maimaita wannan labarin. To kaga in ka tsaya ka duba, zaka ga sai kai tunanin me suka fi sha'awa ta wajen bada irin wannan labarin. Don haka wannan abin da ya faru abu ne wanda ni ban yi mamakin su ba, domin yadda shi ƙwararren masanin nan yi magana, abubuwan da suka faru tun daga yaƙin duniya na biyu da gama shi zuwa yau a ƙasashe na duniya daban-daban, waɗannan kafofin yaɗa labaran sun taka rawa wajen ƙirƙirar abin da babu shi, sun cusa al'ummar ƙasa su amince.
To ba shi mu ƙara leƙawa, mu ƙara dawowa ga abubuwan da ke faruwa. Kasan a wannan karan a cikin watanni 4, karo na bakwai kenan da aka kai wa ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, hari, inda ake ta famar ƙona wasu daga cikin ofisoshinsu. A jiyan nan ma an ƙona wani a can jihar Imo. Yaya kake kallon duk da jami'an rundunar 'yan sanda sun fito sun ce sun tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar ko haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB su ne suka kai wannan hari?
To kaga abin yana da alaka da rajin neman sai sun kafa ƙasar Biafra, kuma wannan tunani nasu abu ne wanda ya saba da muradin ƙasa, saboda duk wanda ya ce zai raba ƙasa ta hanyar zubar da jini ya aikata ba daidai ba kuma ya ci amana ƙasa.
To ana ta ƙona waɗannan ofisoshi, yaya makomar zaɓen shekara ta 2023?
Da suke ai ni a yadda na fahimce su, a fahimta irin ta su suke gaba ɗaya su dagula yanayin da ba za a yi zaɓen ba, saboda ana bi ana ƙona ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda kuma wannan ba ƙaramin babban laifi ba ne ba. Kuma irin waɗannan abubuwan da suke abubuwa ne suke domin su jawo hankalin ƙasashe na duniya, musamman waɗanda suke ɗaure fitina gindi, su goya musu ba. Kuma ka san tunda so suke su kafa ƙasar Biafra, ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukar hankalinsu suke ƙoƙarin su ga cewa sun jaddada wannan buƙatar tasu. Na sani kashi 85 ko 90 cikin masu fafutukan nan babu wanda ya ga lokacin da aka yi yaƙin basasa na shekara ta 1967 zuwa da 70, wanda aka shekaru 3, wanda mutane miliyan 2 suka rasa rayukansu. Kasan lokacin da aka yi civil war, yawan kusan yawan 'yan Najeriya bai wuce mutane miliyan 50 ba.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin, amma sai da mutane miliyan 2 suka rasa rayukansu a sakamakon wannan yaƙi.
Lallai ba karama.
Ban yi mamaki ba, watakila dattijan yankinsu da kuma masana da scholars ɗinsu, masu ilimi, masana, historians waɗanda suka san tarihi, waɗanda kuma suke goyon bayan irin abin da 'yan IPOB ɗin nan suke, su gaya musu cewa ku ci gaba da irin wannan abin da kuke na izgili, kar ku yi mamaki akwai ƙasashen da in tafiya ta yi tafiya za su iya ɗaukar matsaya a ciki su goya muku baya. Misalin da za su ba su bai wuce su ce musu ba, ai ko lokacin da aka yi yaƙin basasa akwai ƙasashe na yammacin Turai wanda suka shigo ƙarara suka goyi da bayan su ɓangaren Biafra na su Odumegwu Ojukwu. Ka san a wannan lokaci Kamar yadda na karanta a littafin da Suzanne Crunch ta rubuta a ƙasar Vienna, ya jarida ce wadda aka yi yaƙin a gabanta aka fara, a gabanta aka gama, ta rubuta littafi, shi ma ya kai shafi 1000 da wani abu, shi ma na karanta shi gaba ɗaya. Wannan lokacin take cewa an ga sojojin Faransa da kayan sarki a cikin sojojin Biafra, banda kuma ɗimbin makamai masu haɗarin gaske da gwamnatocin Faransa suka ba da a lokacin wannan yaƙi, da kuma kayan yaƙin da suka taimaka. Wala'alla masana tarihi na yankin su masu goyon bayan irin abun da suka yi su gaya musu, su ce kila in kuka dage da irin wannan abun, akwai ƙasashen da suke kwalamar su shigo cikin Najeriya su yi kaka gida akan tattalin arzikin ƙasar nan. Akwai wata magana da mahukuntan Faransa suka taɓa yi, De Gaulle ya taɓa yi, a inda yake cewa an yaƙi na basasa, Faransa ta taka rawa, amma haƙarta bata cimma ruwa ba. Amma muna so duniya ta sani, an hira da shi a wata jarida ake kira Le Monde, wanda yake cewa daga nan zuwa shekara 100 ko sama da haka, Faransa ba za ta daina yunkurin ganin ta samu gindin zama a Najeriya ba, matuƙar Najeriya ta kasance ƙasa mai arzikin al'umma, ƙasa mai arzikin mai. Ya ce ba za mu haƙura da Najeriya ba. To kaga da irin wannan tarihi, idan aka tuna su waɗannan masu ƙoƙarin yankin ganin sun kafa Biafra, ai ɗauka za su suna da wani karsashi da hujjar da za su riƙe cewa in fafutukarsa ta yi nisa, watakila wala Allah wata ƙasa ta goya musu baya domin in an samu biyan buƙata su tafi da arziki. To amma kuma irin waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda yake idan al'umma ta ƙasa mafi yawansu masu adawa da irin wannan tunanin ne kuma, amma wannan satar ansa ce. Gwamnati yanzu ta gane waɗanda ba sa so a yi zaɓe a ƙasar nan, ta amfani da damar ta yadda tsarin mulki ya bata. Kuma ni kullum abin da nake kira ga gwamnati, Kamalu, in wani ɗan ta'adda ya fito da ta'addanci a fili, ku yi amfani da damar ku da ikon ku da tsarin mulki ya ba da, ku daƙile dukkan wata barazana ta tsaro. Kar ku kalli America, kar ku kalli Ingila, kar ku kalli Germany, kar ku kalli France, kar ku kalli wata ƙasa ta yammacin duniya. Su ku tambaye su, idan a cikin gidansu aka samu ta'addanci irin wannan, saboda su ne sarakan ba da yanci, sun bar al'ummar masu aikata musu ta'asar su ci gaba da ta'asarsu saboda yanci ne a ko sai mu ƙasashe masu tasowa wanda mu ba mu da farcen su a diplomasiya.
To ba shi watakila mu karkare da wannan, mu leƙa can ƙasar Rasha. Za mu ɗaga mu na waya insha Allah.
Za mu je Rasha ne?
Eh, bari mu leƙa Rasha. Ka san akwai cece kuce tsakanin ita ƙasar Amurka da waɗanda suke goya mata baya akan wani tsari da suka fitar da shi na cewa akwai kuɗi da suka sawa man fetur da za a dinga fitar da shi daga ƙasar Rasha. Kuma daga yau ɗin nan wannan sabon tsarin zai fara fita.
Putin ɗin ya yadda?
Eh, yanzu shine Putin ɗin shi ya ce bai amince da wannan tsari ba.
Ai ba zai amince ba. Ai inda zai amince da wannan tsarin, lokacin da aka je taron G20 wanda aka yi a Bali, a Jakarta, Indonesia, a cikin kudirin da waɗannan manyan ƙasashe na duniya masu arzikin masana'antu suka fito da shi, sun ce duniya ta faɗa cikin tasko na tattalin arzikin ƙasa saboda Rasha na yaƙi da Ukraine. Amma ka tambaye su ko su tambaye kansu, su wane ne suka assasa wannan ko suka haddasa wannan yaƙin da ya jawo yau aka waye gari su suka fi kuka da kwana a ciki ta fuskar tattalin arzikin ƙasa? Su tambayi kansu cewa ba su ne suka biya riman Amerika suke shan kiɗan Amerikawa ba?
Amma kai ne Abin da kowa zai tambaya, ni ne nake tonon man fetur ɗina, sannan kuma wasu su haɗu su ce sun sanya wa man fetur nawa farashi.
ƙarƙashin gwamnatin Biden. Ai ba zai yiwu ba. Putin ba irin su Putin ɗin za a yi wa haka ba. Ai Putin ɗin ba zai yadda ba, saboda duk wannan matsalolin da kake gani ya shafi duniya ta fuskar tattalin arzikin ƙasar nan da ake kuka, ba wata ƙasa ba ce ta zama ƙashin bayan faɗawa cikin wannan matsalar sai Amurka ta Biden. Saboda shi Biden akan buƙatar American national interest, a buƙatar Amurka da muradinta kawai yake so jefa duniya cikin yaƙi. Shi a tunaninsa Amurka ta kai jallin da a yanzu duk duniya babu wata ƙasa wadda take kira a jita, a amsa kiranta, a bita a cikin tafiya, ta busa usur a saurara, a matsayin cewa an koma tsarin nan da masana diplomasiya suke cewa unipolar international dispensation, wato tsarin da ƙasa guda ɗaya take da iko. An tashi daga tsarin bipolar international system, tsarin ƙasa guda biyu manya da suke da iko a doron ƙasa akan ƙasashe. To abin da yake faruwa a nan, ya gwada kwanjinsa amma ba zai iya kai labari ba. Maimakon shi Biden ya fito ya ce wannan faɗan da mu America muke da Rasha proxy war ne, ba yaƙi ba ne tsakanin Ukraine da Rasha. Ina so mutane su fahimta, yaƙi ne tsakanin Rasha da Amurka a bayan fage. Amma shi ita Ukraine amfani aka yi da ita.
A matsayin gwadaban da za a taka domin cimma wannan buƙata.
Amma jiya nan na yana magana akan cewa ya kamata a zo a tattauna a kawo ƙarshen wannan yaƙi da yake faruwa, shi shugaban ƙasar Amurka.
Eh, ƙwarai da gaske, ai na sha faɗa a ciki, kai shaida ne. A duk shirye-shiryen da muke a Arewa Rediyo da sauran gidajen rediyo, na sha faɗa na ce ba za a daina yaƙin ba har sai an kai gargarar da waɗanda suka yi ziga-zigin haddasa wannan fitinar da su za a dawo a riƙa kira Zelensky ya dawo teburin sulhu. Kuma na faɗa na ce a duniya sun gwada irin wannan lokacin Saddam Hussein, menene ba a yi wa Iraki ba? In tsama ce ko kuma ɗasawa da ɗanyen ganye, wanda duk ya kalli ɗanyen ganyen da aka yi tsakanin Saddam Hussein da America a yaƙin Gulf na farko, lokacin da America ta ɗaure wa Saddam gindi yana yaƙar Iran. A wannan lokacin idan ka duba yadda kasancewa ba za a taɓa ɓata ba, amma ƙarshe da shi amfanin Saddam ɗin ya ƙare, suka shirya kutun gwilar da ya kai wa Iraki Kuwait hari. Aka dawo aka ce ai bai bi hanyoyin diplomasiya ba, ya ce shi ba zai fita ba. Aka ce to sai mun yaƙe ka. Ƙasashe 38 aka haɗa, hadda Larabawa a cikin su 'yan uwansa. Ita kanta ƙasar Misira sai da ta ba da sojoji 38,000 aka yaƙi Saddam Hussein. Amma daga ƙarshe bayan an zo an gama duk irin ɗanyen ganyen da aka yi tsakanin Saddam da Amurka, sai da ƙarshe aka rataye Saddam a bainar jama'a. To in ka tsaya ka duba za ka ga cewa duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ita Amerika duk lokacin da ta hazzarsa yaƙi a guri, na sha faɗa nake cewa idan ta kai gargarar da sun amince cewa an dan kwafar da ita Ukraine ta kai matsayin da an murƙushe ta baki ɗaya, duk wasu infrastructure na tattalin arzikin ƙasa da kayan amfanin ta ya ƙare, to daga nan sai a nemi Zelensky ya nemi sulhu da Rasha. In sulhun ya tabbata, manyan kamfanoni na Amurka da ake kira multinational corporations su ne za su dawo su ce suna so a ba su kwangilar gyara ita a ƙasar Ukraine. To kaga ƙarshe su tattalin arzikin ƙasar su shi ya amfana daga yaƙin, amma kuma bai amfani mutanen Ukraine ba, domin an yi maka ɓanna, dama Bahaushe ya ce ba a bari a kwashi kafin a yi gyaran, a nan aikin yake.
Amma wannan abun ba zai jawo tattalin arzikin ƙasar Rasha matsala ba?
Wanne?
Maganan nan da ita ƙasar Amurka da ita da masu goya mata baya suka yi akan wannan ma?
A to ai Rasha duk da ana irin wannan yaƙin ba ta daina samun ƙawayenta a ƙarƙashin ƙasa waɗanda suke sayan dukiyarta ba.
Ta ma fito ta ce ta fi samun riba a wannan lokacin da ake samun wannan matsala.
Kwarai da gaske.
Amma kuma wannan da za a dinga fitarwa ƙasashen duniya, tunda akwai tsari da ai aka yi na fitar da wannan man fetur din, sannan kuma an fito, ka san tunda ƙungiyar dama tana cewa ga abin da aka wa farashin man fetur, kusan ita Amurka ita ce jigo na faɗan farashi na man fetur, gangan man fetur a koda yaushe.
A to ai duk wannan
magana daga kasuwar duniyar a nan take.
Ai duk wannan magana da suke, ai shi Putin baya cikin tafiyarsu. Ka san ko lokacin da aka yi taron G20 na ƙasashen masu arzikin masana'antu guda 20 wanda aka yi a Bali ta Indonesia, ai kaga Putin bai ziyarta ba. Amma kuma manyan ƙasashen duniya, duk da Putin din bai ziyarta ba, idanun ƙasashen yana kan Putin ɗin, kunnuwan ƙasashen suna sauraron muryoyin Putin ɗin. Ai Putin ya musu abin nan da ake kira, akwai wani program da ake a Arewa Radio da kuke ce masa ɗaurin gwarmai. To ɗaurin gwarmai yayi wa ƙasashen yammacin Turai da ƙasashen European Union, saboda yanzu su halin da suke ciki, ƙasashen European Union suna nan daga gefe suna cizon yatsa. In ka je Jamus, akwai lokacin da muka taɓa program, in baka manta ba, duk da ba da kai muka yi ba, wani bugo waya daga Jamus ya ce ga 'yan gudun hijira daga guraren da ake yaƙin nan sun je Jamus suna roƙo da kwanan bara a taimake su, yunwa za ta halaka su. Mun taɓa yin wannan program ɗin, wani ya bugo mana waya live daga Germany, Cologne, yake gaya mana a cikin wannan shirin da Khadija muka yi wannan shirin, Kamalu. Saboda haka duk wannan abun da za a shi Putin ya riga ya fahimce su. Ka san duk mutumin da ka san shi, ka san ko shi waye, ba zai baka tsoro ba, ba zai baka mamaki ba, kuma duk abin da ya a tafin hannunka kake kallon shi. Kuma wannan formula da suka fito da ita ba za ta yi aiki akan Putin ba, ba kuma za ta hana Putin cimma muradinsa na tattalin arzikin ƙasa ba. Lokaci ne zai nuna, Kamalu.
To bari mu je ga masu sauraro, mu ɗauki wasu mita 93. Assalamu alaikum.
Yawa, mai magana Najib Ibrahim Duka Shus, ina yi muku barka da ƙoƙari.
Na'am, to Najib,
To ni magana ta guda ɗaya ce kan zargi da aka yi da shugaban ƙasa ya yi wa gwamnoni akan cewa sun jefa talakawa a cikin talauci. To ina ganin kamar dai Allah ne ya karɓi addu'ar talaka, domin kuwa gaba ɗaya haɗin gwiwa dai suka yi da gwamnati da manufofin gwamnatin tarayya, musamman ma rufe bodan nan da aka yi da kuma wasu ajandoji na ƙarin wannan bat da aka rinka yi wa na 'yan Najeriya. Gaskiya ina ganin cewa gwamnatin tarayya ita take da kaso 80 ma dai cikin jefa mutane talauci, kuma damar cewa ƙananan hukumomi 'yancin su to ai yana hannun gwamnatin tarayya, domin inda manufar ce ta siyasa da tuni yanzu sun haɗa kai sun Magance ta. Najib Ibrahim Duka shi ke muku fatan alheri, ko lafiya.
To muna godiya Najib, bar mu haɗa da wannan mita 93.1. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai ne kana tare da Ibrahim mai ƙarfi titin ɗari milayin ma'arufa Islamiyya, ɗaya daga cikin ƙungiyar Kurna Ina Mafita.
Na'am, to Ibrahim, muna tare da kai.
Yawwa, ni wannan abu da ake ke faruwa ɓangaren IPOB ɗin nan. Da an yi musu hukunci, wallahi da yanzu ba za ka ga wannan abu ba faruwa ba. Ya kamata dan Allah da Annabi mutanen mu, musamman na arewa, su a yi wa abin nan. Amma wani ne daga nan arewa sai kana gaggauta mai hukunci. To muna kira dan Allah da Annabi gwamnati ta ringa yin hukunci, to sai kaga irin wannan abubuwan ba za su faru ba. Kuma ya kamata a sa tsaro yanda ya kamata, dan da kun ga abin da suke nuna in zaɓe zo da kudu da arewa, saboda kar a zo a yi ringa yin abin da bai dace ba. Da fatan za ku tashi.
Na'am, to ba shi kaji maganganun waɗannan mutane guda biyu.
Shi na farko Kamalu, wanda ya maganar ba da yancin gashin ƙananan hukumomi gashin kai. Ni kullum abin da yake bani tsoro, yake kashe mun jiki, yadda ɓangarorin mulki na demokradiyya murafin nan, musamman ɓangaren 'yan majalisa. Idan ka tsaya ka duba, ai maganar ba da autonomy na ƙaramar hukuma batu ne wanda ya kamata kawai a ce wani ya yi moving motion, ya fito da kuduri a majalisa, abin ya zama doka, kuma a tilastawa dukkan wani gwamna ya bi wannan doka. To amma kowa zaka ga shi abin da ya sa a gaba shi yake so yi. Gundarin tsarin yadda ya kamata ya bi, mutukar ba abu tsarin a yadda yake a tsarin mulki ba, to dole ne a riƙa ganin ana cin karo da dutse. Amma haƙƙin majalisa ne a gabatar da ƙudurin doka da za a tabbatar da a hukumance wannan abin ya zama doka, a ba ƙananan hukumi autonomy ɗinsu, cin gashin kansu, kuma dole ne a tabbatar da compliance, ana bi. To amma duk daga inda aka ce ire-iren irin wannan tsari nawa makamanta da irin wannan aka kasa bi, sai dai mu ce kawai da Allah sauƙi a tafiyar mu.
Na'am. Mita 93 da Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke tare?
To kamar da ba fatan alkhairi a gare ku, kai tsaye mu bai kula mutumin Goron Dutse.
Na'am, to muna tare da kai.
To alhamdulillah, a mun ji batutuwa. Ni babban abin da ya fi kan hankali na shine matsalar rashin tsaro da aka yi magana a kanta, inda har kai batu akan cewa daga jiya jihar ana batun mutum 40 da wani abu aka rasa a ita jihar Katsina waɗanda aka sace, wanda za a ga cewa a da yawan lokaci musamman za a ga akwai shi kansa a gwamna a Zamfara da ya ce akwai wasu gidajen mutane waɗanda da ke hannunsa a cikin waɗannan rashin matsalar da tsoro da take faruwa, waɗanda da zai faɗa ga mutanen ƙasa za su mamaki. Wanda za a ga cewar tabbas akwai rashin ci gaba ko koma baya sosai da sosai a ɓangaren tsaro, wanda yana da kyau a ce su gwamnoni ne idan har da gaske dan al'umma suke, idan irin haka ta faru a su ringa fitowa suna yi mutane bayani kamar yadda ya kamata. Sannan tambaya ta gaba shi dan bai to su yi irin wannan a na rashin ɗaukar mataki akan waɗanda ya kasance manya ne da hannunsu, gwamnonin tsoro suke ji akan cewar su yi bayani su rasa kujerarsu, ko kuma yaya abin yake kasancewa, duk da cewar su ne suke da ƙarfi a cikin jihohin su, tsoron su rasa kujerarsu ne yasa ba sa fitowa su yi wa mutanen ƙasa bayani ko yaya? Allah ya tashe ku
To ni ma har yanzu abin da nake tambayar kaina na kasa ganewa kenan, abin da ɗaure
To in ya ce tsoron haka, ita gwamnatin tarayya da ta fito ta ce akwai sunayen da za ta, ita kuma tsoron wa take ji?
To shine ni ma.
Yawwa.
Saboda haka wato dai abun nan abubuwa ne wanda za a kalle shi kamata yi duk lokacin da za a ɗauki mataki a cikin ƙasa. Kullum abin da nake nuna, mu daina kallon wata ƙasa za su ce mun yi ba daidai ba, saboda su ma ba za su taɓa bari irin wannan matsalolin su baibaye su ba. Ko ga wasu mutane da suka zama kadangaren bakin tulu, a sa ido a kalle su. Ba na ji su da za su soke ka su a wani lokaci aka samu da sunan sarakan ba da yanci sun bar irin wannan abin ya kai labari? Yana da wahala ka ji hanya haka.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da muke tare?
To Malam Kamalu, kai tsaye suna na Umar Bai.
To Umar, muna tare da kai.
Yawa, tambaya ta ga ba shi kamar yanzu Amerika da suka yi kuro suna neman a yi sulhu tsakanin Ukraine da Rasha. To yana tunanin kamar Putin zai saurare ta haka, ko kuma har sai shi Zelensky ya zo da kansa ya nemi wannan sulhun? Wannan ita ce tambaya ta Umar Bai, ya tashi lafiya.
To Umar Bai, tambayar ka tana da muhimmanci. Kamalu, in yau Zelensky ya tafi fadar mulki ta Kremlin inda Putin yake mulki, ya durƙusa ya ce, "Putin, ka yafe ni, Putin, ka yafe ni, na tuba, na bi Allah, na bi ka, a tsaye da yaƙin nan, wahala muke sha a Ukraine, kun kusa shafe mu daga doron ƙasa." Idan zai kwan dubu yana gaya Putin haka, Putin ba zai ɗauki abin da muhimmanci ba. Abu ɗaya ne kawai za a yi. Yau waɗanda suka yi ziga-zigin jefa Zelensky cikin yaƙi da Rasha sai sun fito sun yi wani commitment irin wanda wannan shi Zelensky zai yi.
Su yadda cewa ba za su iya ganin ƙarshen Rasha a matsayin super power mai ƙasa mai ƙarfi a duniya ba, su kuma tsaye da duk wani abu da ya kama da suna goyon bayan ɓallewar wata ƙasa da ta iyaka da Rasha, ba ma wai Ukraine ɗin kaɗai ba. In kawai abu ne wanda aka yi shi a doron a zo a yi abin a baki ya wuce, babu commitment, babu wata alama wadda Putin ɗin zai gamsu da ita, to ba daina kai hari zai ba.
To amma sauran ƙasashen duniya kuma ba su suke shan wahala a wannan yaƙi da ake yi?
A to ai sauran ƙasashen duniya idan ka duba, manya-manyan masu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa waɗanda suka goya Amurka baya take abin da take so don biyan buƙatar kanta, suka kuma kalli cewa su ma za su iya mara baya da sunan ƙawance da suke yi da ita. To ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa, Kamalu, ruwa to amma kuma duk tsuntsayen da suka ja ruwa, to ruwan zai doke su ne gaba ɗaya.
Mu ma fa da ba mu san komai ba, mu ma karɓan gashin muke yi.
Ya to mu da muke karɓar gashi dama ai su ka san an ce wai idan giwaye biyu suka yi faɗa, To ciyawa da ke kasanci take shan wuya.
Ciyawa ke shan wahala. To akwai wannan sako da muka samu daga wannan yake cewa salam, ya ce yana wa Bash ɗan Bash barka da wannan lokaci da kuma fatan alkhairi. Ya ce tabbas rashin samun yancin gashin kai na ƙananan hukumomi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa talakawa suka ƙara shiga wani yanayi. Fatan a ce an ba wa ƙananan hukumomin kenan yancin su. Ya ce ku tashi lafiya. Sako daga Awwal Gentle daga unguwar Sabo, garin Gadan Ungogo, karamar hukumar Ungogo. Yancin ƙananan hukumomi na
Ai ba ƙaramin al'amari ba ne ba, saboda ƙaramar hukuma idan ba ta motsa, ai shi yasa kaga talauci yayi yawa a yankunan karkara.
Me yasa shi shugaban ƙasa ya kasa cika alkawarin da ya ɗauka na tabbatar da cewa ƙananan hukumomi za su samu yancin cin gashin kansu? Gwamnonin nan sun fi ƙarfin shugaban ƙasa ne?
Ka gani Abin da ya bani mamaki, nake cewa to wai rena shugaban ƙasa suka yi ne? Ai shugaban ƙasa ya kamata ya amfani da abin nan da ake cewa swagger stick, sandan girma ta mulki, a tabbatar da tunda tsari ne ake. Kuma ni abin da nake faɗa tuntuni, Kamalu, da yau majalisa ta zauna kai da fata an gabatar da ƙudiri ya zama doka, kuma a tilastawa ɓangaren da abin ya shafa cewa a tabbatar da ɓangaren ƙananan hukumomi, in aka dama kuɗin nan sai a daina aika shi, a daina aika shi yana tafiya ta wajen aljifan ƙananan cikin aljifan gwamnati.
Amma ya shugabannin ƙananan hukumomi kuma kamar yaran gwamnonin ne, wani ko ya je ya karɓo zai zo ya ce to gashi ne.
To ai shine matsalar da idan ya kamata a ce zaɓe ma gaba ɗaya na shugabannin ƙananan hukumomi a karɓe shi daga hannun hukumomin zaɓe masu zaman kansu ta jiha.
Abu ne mai iya yiwuwa a ƙasar nan?
To idan aka ga dama aka bi tsarin, aka yi wa tsarin mulki constitution amendment, ai gyara, a ba da damar hukumar INEC ta ƙasa duk wani zaɓe da yake za a yi shi a ƙasa su suke da ikonsa. Yanzu yau duk chairman ɗin da ya san zaɓarsa aka yi tsakaninsa da Allah, da yanzu ya kalubalance su. Amma kawai taho Kamal zama shugaban karamar hukumar gari kaza, kai ma baka da fuffuken da zaka iya tashi sama, dama an riƙe shi da hannu biyu, ta ina zaka iya tashi? Duk girman jikinka abu ne mai wahalar gaske. In aka yi gyaran hakan ya tabbata, aka mai da zaɓe ya koma ƙarƙashin ikon ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta INEC, kaga zaɓe ne kamar yadda ake nationwide yadda aka saba ana yi. Amma in duk zaɓen da aka ce wai gwamna ne a jiharsa da ya mallaki hukumar zaɓe, ya naɗa ma'aikatanta, ya ba da kuɗi, kai tunanin jam'iyya mai mulki za ta saki ƙananan hukumar nan su bar hannunta? Wanda kuma dabarar riƙe ƙananan hukumi dabara ce da kowane gwamna yake domin idan zaɓe ya zo ya amfani da su domin ya ci zaɓe. To ta ina zai sarai?
Wai shugaban ƙasa ne yake da matsala ko kuma tsarin mulkin ƙasar ne yake da matsala? Tsarin mulkin ƙasar nan na shugaban ƙasa mai cikakken iko ya ba shi damarmaki da dama wajen gudanar da abubuwa.
Ai kaga
Amma inda ka san kamar gwamnoni irin sun fi ƙarfin shugaban ƙasa a wasu abubuwa, saboda kyakkyawan misali shine yanzu ka kalli dokar zaɓe ta shekara ta 2022 nan da aka yi, da gwamnoni suka ce ba sa son wuri kaza, dole shi ma shugaban ƙasa sai da ya fito ya nuna cewa baya ƙaunar wannan sashen.
To ai ma abin da kullum yake ɗaure mun kai, mai shugaban ƙasa yake jin tsoro ne a jiki. Ai kai da kake da shugaban ƙasa, shugaba mai cikakken iko aka ce, presidential system of government ake, wanda za ka yi amfani da sandanka ta mulki ta girma, sandanka ta iko, executive fiat a kai, saboda duk abin da aka ce ga yadda tsarin yake, ba ruwan constitution. Ai akwai separation of powers, wannan rabon iko a tsarin mulki wanda ya fayyacewa Ga aikinsa.
kowa ga aikinsa.
Rashin mutunta dokokin da binsa a yadda yake yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo mana matsalolin da muke ciki a yanzu. A duk inda ake da irin wannan tsari, ake bin tsarin yadda yake, a ina kaga irin waɗannan matsalolin sun bayyana?
Yanzu misali, kamar ƙoƙari da ake yi na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan a ita majalisar dokoki ta ƙasa, yawancin jihohin da suka ji da aka kai musu kundin da ita majalisa ta ƙasa ta yi gyare-gyare a kai, cewa suka yi su fa ba za su amince da wannan kundi ba har sai bukatunsu. Ɗaya daga cikin manya-manyan bukatunsa shine na tabbatar da cewa an saka sadarar da za ta yi magana akan 'yan sandan jihohi. Ba za su amince da wannan gyare-gyaren ba har sai an amince da wannan ɓangaren.
To kaga
Kuma har ya zuwa yanzu kuma ana fuskantar zaɓe, amma abin ya yi shuru.
To ai kaga idan ka duba kullum abin da nake cewa, demokradiyyar mu tana da sauran tafiya. A ƙasashe a inda demokradiyya ta amsa sunanta, ai duk abin da ya kawo mana matsala rashin yadda da public opinion, ra'ayin al'umma. Duk wani mataki da za a ɗauka da sunan demokradiyya, kamar yadda masana demokradiyya suka faɗa da siyasar duniya, sai an ɗauki ra'ayoyin al'umma ya yi count, abin da ake kira public opinion, ra'ayin al'umma. Hatta kasafin kuɗi da ake na shekara-shekara da ake kira budget, a ƙa'ida kafin gwamna ya zo ko shugaban ƙasa ya karanta a gaban zauren majalisa da ake da su, sai an yi zama da al'umma an tambaye su, ga kasafin kuɗi za a gabatar, ga public hearing da ake, ina kuke ganin ya kamata a yi gyara, ina ne ake ganin an tafi ɗoɗar, ina ne ake ganin an tafi ba ɗoɗar ba, ina ne ake da lam'a a goge ta. Amma kawai sai dai a waye gari ka ji an zo an karanta wannan abun a zauren majalisun ƙasa. To wannan wani abu ne wanda yake shi kamar yadda tsari yake, duk abin da aka ce kamala an masa tsari, in dai ba a bi tsarin a cikin yadda yake ba, to da wahala tafiyar 100% ta ba da irin sakamakon da ake buƙata. Yana da wuyar gaske.
Haka za a yi ta tafiya a karkace.
Haka za a yi ta tafiya. Kuma abin da ya kamata a duba a nan shine, yau al'umma muna tunkarar zaɓe na shekara ta 2023. Wannan batutuwan da suke faruwa na yancin ƙananan hukumomi, autonomy da ake faɗa da wani Bangaren shari'a da wane ne, duk irin waɗannan batutuwan wanda duk ya zo maka kamfe yana so ya zama shugaban ƙasa, ƙalubalancin shi akan ya za a yi tabbatar da in ya zama shugaban ƙasa ba za a maimaita abin da aka maimaita ya faru a baya ba.
Bangaren shari'a.
In yana so ya zama gwamna, ƙalubalance shi da abin da yake faruwa a yanzu. In kuma gwamna ne mai ci yake neman tazarce, ya cika wa'adinsa ɗaya ya zama biyu wanda tsarin mulki ya bashi shekaru 8 yana mulki, ku kalubalance shi ya za a yi ba zai zama ta ina zai gamsar da ku ba zai zama kadangaren bakin tulu a irin waccan buƙata in ya zama gwamna ba. Mutane kawai idan aka zo ana ihu ana kamfen, mutum tunani da yake wace jakar kuɗi za a jefa yawa wasu kamar yadda ake jefa a 'yan tsaki tsaba. In wannan ka kalla, ai kaga shi ya karkatar da tunaninka akan abin da ya kamata kai ka kalubalance shi, ya yi amfani da abin da bai kai ya kawo ba da zimmar waye baka kuɗi kai abin da bai dace ba. In haka muke tafiya, muna da aiki a gaban mu.
Bari mu ƙara layi biyu sai mu sallama. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da rana.
Barka ka dai.
Yawwa, kai tsaye kana tare da Abubakar Wokai ɗan Batta Ƙofar Kudu.
Na'am, to a gurguje Abubakar.
Yawwa, ina yi wa Babash fata alkhairi, Allah ya mayar da shi gida lafiya, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Na'am, to je kai tsaye ga tambaya.
Yawwa, duk lokacin da ni dai sharhin da zan kuma yadda dai ake tattaunawa akan wannan batutuwa na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yake magana akan wannan autonomy da kuma yadda gwamnoni suke kai kawo akan wannan kasafi na ƙananan hukumomi.
To mun rasa wannan, ko in ce ya sauka da kansa. To akwai wannan da yake tambaya, yake cewa fatan alkhairi gare ku. Ya ce tambayarsa a nan, Babash, yana ganin har yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari yana da damar canza wannan kuduri na tura kuɗi kai tsaye ga shugabannin ƙananan hukumomi. Wannan sako ne daga Ado Rangila, Unguwa Uku.
Ai implementation ne. Mutukar yanzu ana so a tabbatar da wannan tsarin kafin gwamnatin ta kare, za a iya kuma za a iya aiwatarwa. Ya danganta da irin aniya ta siyasa da shugabannin suke da ita na ganin a haka. Wani ya turo wani text mai ban dariya, amma naka ne da alama, ban ga sunan shi. Wai ke cewa wai a gaishe da lauyan, wai kai ne lauyan gwamnoni. Shi ko bai san kai ba lauya bane na gwamnoni. Ai shirin ne yake da buƙatar ai mu tattauna din kenan. Ka san mai sauraro bai gane ba, ya ɗauka yi ma kila kana cikin wanda kake adawa da abun. To amma shi a ganin sai kamar lauya kake wa gwamnonin nan. Nace masa ba lauyan gwamnoni bane, a'a, ai shirin mu tattauna ya fi daɗi daga lokacin da aka ɗauko batutuwan da kamar ana kamar da muhawara. Ai anan ne tunanin zai fito, kai ko mai sauraro zaka ji irin abin da kake so ka ji. Ina tabbatar maka da ba lauya yake musu ba.
To ba shi kusa lokacin da mun riga mu
Kuma a karkare da kai, akwai ɗaliba ta wadda ta biyo ni har cikin studio ɗin nan, ɗaliba aikin jarida, Aisha Hussaini Na'iba, wadda kuma tana nan tana aikin ta na koyon aiki a gidan rediyon Pyramid FM.
Wadda ta je ta same ni ta ce, "To fa baba, yau a mu tattauna, uba baya barin 'yarsa sai na shiga studio ɗin Arewa Radio."
Gaskiya ne.
Na kalla na ji, saboda so muke mai koyi da ku. Aisha, na gode ƙwarai da gaske. Arewa Radio tana godiya. Kuma Kamalu, ina so in yi amfani da wannan dama in yi ta'aziyar rasuwar fitaccen ɗan ƙwallon kafan nan wanda ya taɓa yi wa Gwagwada, Kano Golden Stars, Sani Jiniya.
Allah sarki, na ga da shi da mahaifinsa duka in ƙwallo ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mahaifinsa shi ma ya taɓa bugawa a fagen wasanni ko?
Kwarai da gaske.
Gaskiya
To Allah ya masa rasuwa a jiya. Sannan kuma ina so in yi amfani da wannan dama in taya Kabiru manaja, wanda muke cewa Kabiru Skata Ƙofar Ruwa, a sakamakon bikin ɗansa da aka yi jiya. Sannan kuma akwai huɗu daga cikin masu sauraron wannan shiri wanda kuma wannan shiri yana musu murna. Akwai Shehu Chidozi, akwai Usaini Garba, mataimakin center officer na aikin hajji da ke Fage Local Government. Sannan kuma akwai Mamuda Ahmad, wanda malami ne a makarantar Audu Bako School of Agriculture da ke Ɗan Batta. Sannan kuma akwai Dr. Isiyaku Chakis, muna ce mai Isiyaku Chakis da nickname ne, ba cikakken sunan ba ne ba. Duk gabaki ɗaya waɗannan hudun sun rage irin da ake faɗa na yadda ake ta kokowar 'ya'ya mata ba a auren su da sauransu. To waɗannan guda hudun cikin wannan makon, Kamala, da za su rage nasu su ba al'umma.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai da gaskiya, 'ya'yanmu ne, alasan alheri. Akwai saƙon Jamila Ado Ashana, 'yata ta kaina mai kujerar dindindin.
Amin ya Allah.
Akwai Alhaji Ado Ashanan, akwai 'yata Binta Ado Ashana wadda take garin Kura, wadda ita ma a sakamakon wannan go-slow da aka yi rannan za ta tafi gida daga Fage, sai da ta kai 11 na dare, tun wajen 7 daga Na'iba.
Subhanallah.
Ka san ba ƙaramar wahala ba ce.
Gaskiya, gaskiya ka.
Akwai kuma sauran abokan jin wannan shiri, masoyan mu, akwai majalisar Munduba. Wataƙila kai ban taɓa baka membership ba ko? Za ka shiga, za ka zama member. Khadija ta zama.
Ta zama cikakken memba.
Kwarai da gaske. A nan ƙofar gidan mai unguwa dan mai unguwa mai jama'a, akwai fiyaron ƙungiyar Malam Iliya, akwai irin su Awwal Bawa Commander, duk suna cikin wannan ƙungiya. Wato Kamalu, mutanen ba za su iya kirguwa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Sai an ji mu a cikin wannan shiri. Zan kare da saƙon dan Balarabu mai adaidaita sahu Ƙofar Ruwa, da kuma Musubahu mai gidan ruwa, da Sani mai gidan ruwa, da Salisu mai gidan ruwa, da Umar Hashim Superfine. Bisalam.
To sauraro, Bash in Bash kenan da muka kasance da shi a cikin shirin na Mu Tattauna. A madadin shi, Kamaluddin Muhammad da ke cewa mu kasance lafiya.
Ɗan jarida Bash ɗan Bash, Allah ya saka mu.
Bash ɗan Bash a Allah.